Ya mafifici masu jin ƙai. Ya Ubangiji, na rasa kyautar da ka bani. Babu wanda ya isa ya dawo min da ɗana face kai. Ka dawo min da ɗana Yusuf, ya Ubangiji. Ka dawo min da ɗana cikin ƙoshin lafiya. Ki kirawo min ‘ya'yana in sake tambayar su inda ɗana yake. Ko za su yi min cikakken bayanin abin da ke gudana. Sannan za su yi min bayani daki-daki.
Ta yaya ka fuskanci cewa Yusuf yana raye?
Na farko, rigar Yusuf da aka ce kura ta cinye shi, ba abin da ya same ta. Na biyu kuma Allah ya sanya zuciyata ta ɗan kwanta.
Babu komai. Zan tattauna da su, ko da ni ban san al'amarin ba.
Idan suka yarda da cewa su suka aikata wannan kuskuren, suka tuba ga Allah, Allah zai karɓi tubansu ya gafarta musu.
Mu mun faɗi cewa kura ta cinye shi, mun shaida da idanuwanmu, mu muna ƙara tabbatar muke cewa kura ta cinye Yusuf. Na faɗi wannan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Ko da kun maimaita wannan magana, ku maƙaryata ne. Tun kuna ƙanana ba ku kai girman haka ba ake sanya muku rigunanku a jikinku. Inda gaske ne kura ta cinye shi, me isa ba ta kyakketa rigarsa ba?
Mu ba mu san komai ba kan wannan al'amarin. Hakan ce ta kasance da shi.
Zan tsine muku ɗaya bayan ɗayanku, maƙaryata. Ba abin da kura ta yi wa Yusuf, sai dai kurayen cikin mutane ne suka aikata masa haka. Kurayen mutane ne suka aikata masa haka.
Na san cewa zancensu da suke faɗi cewa kura ta cinye ɗan uwansu ba haka ba ne. Amma zan roƙar musu Allah su koma kan gaskiya kafin cikawarsu.
Wa zai ƙara fiye da haka? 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 Idan kuɗin bai kai kimar raƙuma 100 ba, ba za mu sayar ba. Kai gaba.
Wa zai ƙara? Ka iya yi min tsada. Ban siyar haka ba. Ni ban so in ba sai za ka yi ba ka zo ka dinga tayawa. Gafara dai, gafara dai. Ku ba mu hanya, ku ba mu hanya. Zo ka duba lafiyayyun bayi, zo ka duba ga sunan.
Wa zai ƙara fiye da haka? Idan kuɗin bai kai kimar raƙuma 100 ba, ba za mu sayar ba. Kai gaba.
Ku ba mu hanya, ku ba mu hanya. Zo ka duba lafiyayyun bayi, zo ka duba ga sunan.
Ku zo nan, ku zo nan. Za su iya yin aikin gona kuma suna da ƙarfin yin duk wani aikace-aikace. Ku zo gare ni. Za su iya yin aikin ƙarfi, za su iya yin aikace-aikace zuwa shekaru da dama. Na da gaɓoɓi masu ƙwari sun fi ƙarfin dinare 50, dinare 300 wa zai ƙara? Bawa muke nema wanda ya dace. Malik, kada ka sayar da shi. Zuciyata ba ta son in sayar da shi, kaifa. Ko kai ma zuciyar taka ba ta son a sayar da shi.
Nawa ne farashin wannan yaron?
Ni ba zan iya ce muku yana da ƙarfin jiki ko wata jarumta ba. Shi yaro ne mai kyau kuma kyakkyawa mai ilimi. Ba za mu iya sayar da shi don ƙaramin kuɗi ba.
Wannan yaron ya dace mu saye shi don ya zama mana mai aikace-mai aikace a gidan bauta. Idan mutane suka gan shi a wajen bauta, saboda kyan fuskarsa za su ringa zuwa gare mu. Mu saye shi dinare 50. Na taya shi dinare 50. Ka yarda?
Farashinsa ya wuce haka.
Dinare 100.
Ya wuce darajar haka. Waye zai iya ƙarawa fiye da haka?
Wa zai sayi bayan da aikinsu ya fi cinsu yawa?
Wannan wani irin abu ne wanda hankali ma ba zai ɗauka ba. Ku zo ku kalli bawan nan don Allah.
Tabbas Sarki Kitibar ya zo gunda ya dace da shi don ya sayi bayi. Sannu da zuwa, barka da isowa.
Ka yadda da abin da zan gaya maka, wannan bawan zai iya yin aikin dawakai biyu.
Nawa ne kuɗinsa? Dinare 200.
Wannan bawan yana da ƙarfin taguwa.
Ba zan iya ƙari akan dinare 200 ba.
Ya shugaba, waɗannan bayin sun cancanci fiye da haka.
Yanzu ya za mu yi ne? Tsaya mu ga abin da mutane za su ƙara. Dinare 250.
Kar ka yi baƙin ciki, Yusuf. Waɗannan mutane za su saye ka, ba za su cutar da kai ba.
Mutanen me isa suke sona? Me isa suka taru haka?
Saboda kyan fuskarka da hasken da kake tare da shi, amma ba su lura da me ke tare da kai ba.
Don me suka taru a kan kyan fuskata ba tare da sun lura da me ke tare da ni ba?
Amma kyan da kake da shi a fuska shi ne mutanen suke kalla. Su suna da idon kallon kyanka amma ba sa da tunanin menene yake tare da kai.
Waɗannan mutanen za su saye ni saboda kyan fuskata da suka gani a cikin zuciyarsu. Da sun san me nake ciki, da ba su saye ni ba.
Waɗannan mutanen, kamar yadda ba su sani ba, sun haɗu da waliyin Allah Yusuf ɗan gidan Yakub. Yadda suke ƙaunar ka yadda ɗan adam yake ƙaunar mala'ika ne.
Dinare 250. Ƙara, ƙara.
An taya 250.
300. An saye shi dinare 300.
Ni na saya 380.
Ni na saya
dinare 400. Ya fi ƙarfin haka, yana son ƙari. Wa zai sayi bawan nan kuɗin da ya dace da shi?
Wannan bawa ne mai ƙarfi, zai iya yin duk aikin da aka sa shi.
Waɗannan bayin guda uku farashinsu dinare 100 ne.
Dinare 500. Ya fi ƙarfin a saye shi haka. Ku ji ni sosai. Ka ba su dinare 300, sun fi ƙarfin haka.
Har yanzu babu wanda ya sami dama daga cikinku, wa zai sayi waɗannan bayi guda uku?
Ka kalli shi, shi yaro ne ƙarami. Mu je.
Ku kauce, ku kauce, ku buɗe hanya.
Ni na saye shi dinare 1000. Ni kuma na saye shi 2,200. Sarki Kitibir ya shiga wannan cinikin. Yanzu ba mu san yadda za mu yi ba. Sarki Kitibir zai ƙara kuɗi da yawa kan sayan yaron nan.
Zan yi ƙari a kai fiye da dinare 200.
Ni na ƙara ya zama dinare 3,300. Dinare 3,300, babu wanda zai ƙara a cikinku, ba wanda zai ƙara fiye da haka. Ko ya wuce haka, kai ta ƙarawa don kimarsa ta wuce kuɗin da za a saye shi. Kuma darajarsa ta fi ta bayi 10. Dinare 1,500. Kun ji ko? Dinare 1,500. Wa zai ƙara fiye da haka? Sun tsaya suna ta ƙara ƙaran kuɗi a kansa. Da sun san darajar yaron nan da sun miƙa dukiyarsu ko da ta kai girman dutse. 2,000. A'a, ka ninka. 3,000. Eh. 3,000. Sarki Kitibir babban ɗan majalisar Misra kuma jagoran sojojin garin nan ya saye shi dinare 3,000. Kitibir ya saye shi dinare 3,000. Wa zai iya ja da cinikin babban ɗan majalisar sarkin Misra Kitibir? Shugabana, wannan bawan kyakkyawa ne. Ya shugabana, kai ka dace da sayan kyakkyawan yaro kuma mai kyawun hali da albarka. Hakika na sayarwa da Kitibir wannan bawan. Mu tafi.
A guna akwai bawa kyakkyawa da ƙarfi. A guna akwai bawa kyakkyawa da ƙarfi.
Ka yi sallama da Zulaiha. Ina ka samu wannan kyakkyawan zinari mai martaba? Na siyo shi ne kuɗi mai ɗimbin yawa. Ko nawa ne ka siyo shi, wannan ya cancanta. Duk mutumin da ya sayi kyakkyawan dinari kamar haka, kuma ya sayar da shi, to ya shiga cikin damuwa. Saboda ya samu kuɗaɗe don ya yi amfani da su ba tare da ya yi la'akari da amfanin da bawan nan zai yi masa ba. Lalle yana cikin asara bayyananniya.
Wannan duk daga girmamawarka ne, amma ni ban kai haka ba.
Sannunka da zuwa fadar mai martaba Sarki Kitibir.
Na gode maka ranka ya daɗe.
An gaya min cewa yanzu ka dawo. Na zo don in san kiran da kake min.
Shin za ki karɓi wannan kyautar?
Anya kuwa ban taɓa ganin wannan yaron ba ƙila a cikin mafarki. Kai, ban sani ba, amma fuskarsa ba ɓoyayyiya ba ce a gare ni. Dole ne in gode maka akan kyakkyawan zaɓin da ka yi min. Lallai kuwa mu masu dacewa ne. Me sunanka?
Yusuf.
Yusuf zai iya zama sunan Balarabe ko Abirani.
Eh, Abrani ne.
Daga garin Kan'ana a ƙasar Sham?
Su mutane ne masu kiwon dabbobi da shanu. Yusuf, Yusuf, ba zan iya jure yin sunayen da suke kai kawo a cikin mutanen Sahara. In za ka amince min, ina so in canza masa suna wanda mutanen Misira suke amfani da shi.
Wannan yaron ai kyautarsa na yi miki. Ki kirawo shi da sunan da ya fi soyuwa a gare ki.
Ni ina cikin farin ciki da godiya akan abin da ka yi.
Ni idan za ku yarda min, zan canza sunan Yusuf zuwa ga yadda 'yan Misira suke kiran sunan. Yayi hakan yayi kyau. Sunan da ya kama da sunan Yusuf shine Yuzarsif.
Yuzarsif, ba laifi. Yuzarsif suna ne kyakkyawa. Zan ringa kiranka da wannan sunan, ka amince?
Idan kun yarda da haka na amince.
Ina so a gare ku da ku girmama Yuzarsif. Ku taimaka masa kuma ku agaza masa ko zai amfanar da mu. Ko la'alla wata rana Zulaiha za ta kyautata masa, ta riƙe shi kamar ɗa, sai ya kasance ɗaya daga cikin iyalan gidan nan. Don me ya shugabana na la'alla wata rana shi zai zama yana daga cikin zuriyarmu. Ei, ku duba, ku ga kyakkyawan mutum kamar mala'ika.
Ya aka yi ya zama bawa?
Hankali zai yadda a ce wannan bawa ne?
Ka duba ka gani yadda goshinsa yake haske.
Wannan shi ne ɗakinka. Shin ya kwanta ma a rai?
Na gode miki ya shugabata. Ɗakin yana da kyau sosai.
Ku Kawo wa Yuzarsif duk abin da yake buƙata a kawo masa.
Godiya gare ka, ya Allah, da ka kuɓutar da ni daga bauta zuwa 'yanci, ka ba ni ni'ima da kyakkyawar rayuwa mai karamci.
Yusuf, hakika Allah ya tabbatar da kai a doron ƙasa kuma ya baka masauki mafi girma, kuma ya cece ka daga cikin rijiya zuwa ga matsayi mafi girma. Sai kuma Allah ya zaɓe ka akan sauran halittunsa, ya kuma sanar da kai fasarar mafarki don ka zamto masanin abin da ke ɓoye, kuma ya baka haske a cikin zuciyarka don ka zamto mai ilimi ba tare da malami ba.
Allah, na gode maka akan ni'imar da ka bani.
Hasara ta same ka Malik. Ka sayar da Yusuf saboda dinare da azurfa da gwalagwalai. Ka yi asara, ka yi asara.
Hasara. Shin kana tunanin akwai abin da ya fi haka?
Da za ka tuna a lokacin da aka fara guguwa, ɓatar hanyar da muka yi da kuma rijiya wacce ruwanta yake da ɗanɗanon gishiri ya zama mai daɗi. Duk waɗannan sun faru a banza ne? Duk waɗannan sun faru ne don ka samu riba ko kuma don mu ceci Yusuf.
Amma ni ba na shakkar ruwan da muka samu mai daɗi don albarkacin Yusuf ne.
Ba za ku tuna ba lokacin da na mari Yusuf hannuna ya kame. Ni ban warke ba sai da Yusuf ya yi min addu'a ya shafa gun.
Ya Malik, shin ba ka tunawa lokacin da na yi rashin lafiya kamar in mutu, Yusuf ya ringa yi min addu'a na warke? In ba don addu'ar Yusuf ba, da ban warke ba. Eh, don albarkacin addu'arsa ne.
Don albarkacin Yusuf ka samu riba sosai, har ka ninninka ribar albarkar Yusuf, ba kamar ta sauran mutane ba. Bai yi sa tun da fara ba ku tuna min ba. Babu mai iko da waɗannan abubuwan sai dai annabawan Allah. Ya aka yi na yi asaran wannan abubuwan duka? To waye ne shi Yusuf ɗin nan? Me yasa bai gaya mana nasabarsa da danginsa ba? Duk kai ne ka jaza min wannan abu da fari, baka tuna min ba sai da na sayar da shi. Na yi asara, hakika ina cikin asara mai girma. Na yi asara. Ni a yanzu ban sayar da bawa ba, na sayar da waliyi daga cikin waliyan Allah ko kuma annabi daga cikin annabawan Allah wanda ya aiko. Shin baka sani ba ne Malik, dukkan waɗannan abubuwan sun kasance daga gurin Allah. Duk waɗannan suna gudana ne daga cikin ayyukan Allah. To me yasa ban fuskanci abin batun da fari? Ya zo min kamar macen da bata da miji. Tabbas na kafirce wa dukkan allolina. Na yi imani da Allahn da Yusuf ya kirawo ni zuwa gare shi. Sai na ga ƙarshen asarar da na yi. Dole ne in yi wani abu akan haka. Ina za ka je? Bai kamata mu yi wani abu a yanzun nan ba. Ka yi haƙuri gari ya waye.
Bi ta nan. Ina ne fadar mai martaba Kitibir?
Tana kusa da wannan hanyar.
Kai, me kuke nema a nan?
Mun zo ne don mu ga sarki Kitibir.
Dole ne sai mun nemi izini a wajen dogari Mamun. Ku biyo ni. Ya mai girma, ga wasu mutane guda biyu suna so su sadu da mai martaba sarki Kitibar.
Me kuke da buƙata a gun sarki Kitibar? Ka ce wannan mutumin ne wanda ya sayar masa da bawa jiya. Shi ne ya zo yana so su haɗu.
Tambayar ka ne me kake so ne a gunsa?
Kuɗin da jiya ya sayi bawan nan ne yayi yawa. Shi yasa muka zo mu rage masa.
Yayi, to ku ɗan jira. Akwai wani labari ne Mamun? Attajirin nan ne da ya sayar maka da bawa jiya, ya zo yana son ya ganka.
Me isa ba ka murmushi ne, Ibrani?
Ina so in tsaya a nan, amma yana baƙanta min rai kasancewata bawa ne.
Shin ka ga muna mu'amalantar da kai kamar yadda muke mu'amala da bawa?
Gaskiya kuna mu'amala da ni gwargwadon ikon da kuke da shi, amma kuna zaton cewa kun fi ni?
Ka kyauta, ka ji jawabi mai gamsarwa. Na san abubuwan da suka dace da shi, saboda shi ya iya karatu da rubutu.
Duk abin da yake tattare da shi mai kyau ne, abin yabawa, amma harshensa mai gaggayawa ne, ya kamata ya ɗaure shi.
Ina tabbatarwa ga shugaba mai fada, ni harshena ba ya faɗin abin da ba gaskiya ba. Daga yau ba zan sake yin magana ba sai da izininki da Mai Martaba Sarki Kitbar.
Ka kyauta, haka ya fi. Daga wane gari kake? Mene sunan babarka da babanka? Me ya dame ki da sanin danginsa? Shi baƙauye ne a cikin Sahara, bai san komai ba sai kiwon dabbobi da shanu.
Shin akwai wanda ya yarda da ra'ayinki? Fuskar Yuzarsif ta sa fada ta yi haske kamar Fir'auna Nasir Jari. Ga su nan. Me ya faru ne malam? Nadama kai ka dawo?
A'a. Kafin in yi muku bayani musabbabin zuwa na, ina son ku bani izinin mintuna guda biyu mu keɓance da Yusuf domin in yi ban kwana da shi na ƙarshe.
Ni na fahimci ba za ka iya rabuwa da Yuzarsif kai tsaye ba. Saboda haka ku kai su ɗakin tattaunawa su gana. Ba kya gani ne zuciyarsa ba za ta iya rabuwa da shi ɗin ba?
Na zo ne don in tambaye ka sunanka da sunan garinku. Ba zan bar garin nan ba sai ka gaya mun komai da komai.
Na ce maka ni ɗan rijiya ne.
San ba zai yiwu ba. Ka gaya min haka da fari, na rantse da Ubangijin Allah babu wani abin bautawa da gaskiya da cancanta sai shi. Ka gaya min komai, kai waye?
Ka yi alkawari da Allah cewa ba za ka gaya wa kowa sirrin zuciyata ba.
Na yi maka alkawarin haka. Na rantse da Ubangijin kakana Ibrahim badaɗin Allah.
Ni Yusuf ɗan Yaƙub ɗan Ishaq ɗan Ibrahim badaɗin Allah.
Kai co, kai cona, kai cona. Ni da kai ɗanwa da ƙani muke. Kai kana daga zuriyar Ishaq, ni kuma daga zuriyar Ismail. Allah kar. Wayyo Allah, kai kai, karka ji kaina. Wannan wani irin laifi ne na aikata? Me yasa ka ɓoye min Yusuf?
Daman ni tun da fari na san cewa mu 'ya'yan wa da ƙani ne, ni ina shirye da duk abin da zai same ni. Allah ya ƙaddara min za a zo da ni Misira a sayar da ni. Duk abin da ke faruwa hukunci ne na Allah Maɗaukakin Sarki, yana daga cikin al'amuran Allah mai girma.
Ya tabbata a fili akwai ayoyi da yawa a tare da kai. Kai abin girmamawa ne. Na zo na sayar da annabin Allah a kasuwa. Zan ringa jin zafin wannan abin a koda yaushe.
Me isa kake haka? Taso, na ce maka duk abin da ya same ni ƙaddara ce daga Allah. Dole ne in zo Misira in isar da saƙon da aka bani. Kai ma kana daga tsakanin wannan alkhairin. Na gode maka akan haka, matuƙar godiya.
Za ka bar wannan gidan kuwa yanzu. Riƙe wannan. Wannan ita ce takardar yarjejeniyar zamanka bawa, wacce waliyanka suka bani. Kar ka nuna wa kowa, ina so ka jira ni a nan. Ba na so ka ji abin da zan tattauna da su. Ni ina tsaye a gaban mai martaba sarkin Misira. Ina son ya yi min uzuri cewa cinikin da muka kulla da shi, ya yi min afuwa a kansa. Ni na fasa sayar da Yusuf.
Ka kyauta, ka kyauta kuma ka kyauta. Kafin wannan lokacin daman na faɗa, duk mutumin da zai rabu da zinare kamar Yusuf, ina ganin wautarsa. Amma ina zaton cewa kamar a yanzu ka dawo cikin hayyacinka, yanzu ka san darajar wannan zinaren. Amma a yanzu ka makara. Ya kamata ka san duk abin da za ka yi kafin a ƙulla ciniki.
Ya mai girma, ni ban zo don fitina ba, na zo ne saboda Yusuf. Na roƙe ka da ka yafe mana kuskuren da muka yi maka.
Ba ka jin abin da mai martaba ya gaya maka? Shi ba zai dawo maka da Yuzarsif ba, duk magiyar da roƙon da za ka yi masa.
Na ce muku na yi nadamar sayar da shi. Mu muka kawo Yusuf garin nan, in ko babu shi ba za mu koma ba.
Idan ku daina waɗannan maganganun naku ba, zan sa a sa ku a gidan yari. Ku fice min daga nan.
Ni ba zan bar nan ba har sai in ya kasance Yusuf yana tare da ni. Ya mai girma, ka bar mana Yusuf mana mu tafi tare da shi.
Mamun, ka sa min waɗannan mutanen a cikin bursin.
Allah ka shaida, ni na yi nadama akan sayar da Yusuf. Ina roƙonku ku bani Yusuf, ba zan sayar muku da shi ba. Ba zan sayar muku da shi ba.
Ku kai su gidan yari.
Ba zan sayar muku da shi ba. Ba za mu sayar muku ba, ku ba mu shi.
Ku kai su gidan yari.
Ina roƙonku ku bani Yusuf, ba zan sayar muku da shi ba. Ba zan sayar muku da shi ba.
Ya mai martaba, ka yi musu afuwa, kar ka sa su a gidan yari saboda ni.
Su sun nuna taurin kai ne.
Na.
Zan yi musu afuwa saboda Yuzarsif. Ka je ka ce a bar su. Ba mu da buƙatar mu tsare su kuma.
Yuzarsif, menene sirrinka? Na ga mutanen nan sun zo suna rikici saboda kai.
Ya shugabata, ni ban sani ba, ni ban san komai ba a kaina. Babu dabara, babu iko tare da Yusuf, raunanne ne.
Haka nan falalar Yuzarsif ba za ta yi nesa da mu ba. Don shi cikakken mai falala ne a gunmu. Kuma shi ba ragagge ba ne.
Ni bana daga cikin mutanen da za su ƙi abu mai kyau. Ni zan canza maka da abin da ya fi dinarai da dukiya.
Me zai same ni da wannan kyautar taka, masoyina? Karima, ki je ki kai shi ya yi wanka, ya sa riga mai kyau, ki dawo mana da shi nan.
Na ji na bi.
Ba kya ganin shi ba kamar sauran yake ba? Saboda baya gaisuwa da rusunawa a gabana.
Babu komai, a sannu zai koya a hankali a hankali.
Ina zaton cewa da gangan ne baya rusunawa a gabana. Mu ba za mu sayar da Yusuf ba, ku ba mu shi mu tafi da shi. Ba za mu tafi ba sai da shi. Ku kawo mana shi, ku dawo mana da shi mu tafi da shi. Mu ba za mu sayar da Yusuf ba, ba za mu sayar da shi ba. Ku ba mu shi mu tafi da shi. Don mu ba ma son mu sayar da shi. Yusuf! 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 Ku dawo mana da Yusuf!
لم نعد نريد أن نبيعه.
لا أريد أن أبيعه.
يوسف!
لا أريد أن أبيعه.
يوسف!
أريد يوسف.
أعيدوا إلينا يوسف.
لا أريد أن أبيع يوسف.
نريد أن نفسخ عقد بيع العبد. يوسف!
أعيدوا إلينا يوسف.
Ba don Yuzarsif ba, da kun dawoma a cikin bursa. Ku bar nan, ba ma son mu ga fuskokinku. Kusa da nan ma ba ma so mu sake ganin ku. Ba zan daina ba har sai kun mayar min da Yusuf. Za ku ringa ganin mu. Ka kiyaye kanka da rayuwarka da halin da kake ciki. Kar ka kai kanka zuwa ga halaka. Kitiba da matarsa su suka ƙwace mana zinaren mu Yusuf. Halil, mun yi asara, kai kai asara, amma ni ban yi asara ba. Ni na samu riba a gare shi tun da na tuba na yi imani da Allahnsa. Ka ce ka samu riba, to ta ina? Ni riba na ci tun da na zauna da shi kuma na ƙaru da shi. Kuma har na yi imani da Allah, ina kuma bauta masa. Na rabu da bautar gumaka. Kuma na jaddada aƙidata ta tauhidi a gunsa. Tabbas haƙiƙa ni na yi asara tunda na sayar da annabin Allah. Zan zauna a garin nan na ringa zargin kaina har in mutu. Ni zan koma garin mugun iyalaina, zan zauna a cikinsu in ringa kiransu zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Ni ba zan bar wannan garin ba muddin har in Yusuf yana zaune a cikinsa. Hakan za mu yi.
Mun gode muku da kallon wannan fassara ta tarihin annabin Allah Annabi Yusuf. Kada ku manta, don Allah ku yi mana subscribe. Da yawan waɗanda suke buɗe mana bidiyo ba su yi mana subscribe ba. Ku taimaka mana. Please subscribe to our channel. Thank you.